Da alamu G-Fresh zai dawo da tsohuwar matarsa ɗakinta. Kannywood sun fara neman rayuwar Sabuwa ta Daɗin Kowa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu, za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine yake trending, na wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato G-Fresh Kano State Material, inda aka hango shi yana magana akan cewar shi fa yanzu yana son tsohuwar matarsa. To akan haka ne dai muka hango wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Dr. Dadi. A yau ya fito inda ya tofa albarkacin bakinsa bisa yanda ya ga G-Fresh yana so ya dawo da matarsa ɗakinta. Inda dai Dr. Dadi yake ba ta shawara da kada ta sake ta yadda ta dawo gidan G-Fresh, domin kuwa G-Fresh ya riga da ya baza komarsa a kasuwa, ko kuma dai ya riga da ya zubar da mutuncinsa a kasuwa. Don haka duk matar da ta sake mata aure shi a yanzu ta auri shashasha su su su. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Kai Garba, kai Garba, Garba, ka ji tsoron Allah. Ban ne sake cewa komai ba game da wannan bawan Allah, amma sai da na ga wani soki burutsu da yake ta yi akan tsohon matarsa, duba da yanzu wani mutum wai nake jin an ce ya fito yana neman aurenta, wanda kuma an ce mai gidansa ne. Shine ya fito yake ta soki wannan burutsun, yana cewa ba mai gidansa ba ne, tallan da yake bashi ba biyansa yake ba. Garba, ƙarya kake yi, mu ba yara ba ne ba. Idan kai kanka dusa ce a ciki, mu ba dusa ba ce a ciki. Kaka ɗauki wannan social media ɗin yadda kake ganin kanka haka kowa yake, ba haka muke ba. Garba, duk mutumin da ya ɗauki talla ya baka ya fi ka arziki. Da kake cewa 200,000, da ka san kafi ƙarfin 200,000, me yasa ka karɓi tallan? Garba, mai gidanka ne. Bakin ciki kake ji, yarinya ta fita daga gidanka, ka sake ta, kana son ta je ta zayyara ta sha wahala, sai Allah ya dubi idanta. To insha Allah sai ta aure shi. Ai ni na ji daɗin hakan ma. Duk shawarwarin da aka baka a baya baka ɗauka ba. Ka ɗauka kai kafi kowa wayewa, kafi kowa sanin duniya, kafi kowa bariki. So an nuna maka kai a 'yan bariki ma ƙaramin ɗan bariki ne kai. Na da kanki Maryam Nicki Minaj. Nicki Minaj, ina baki shawara da kada ki sake ki ɗauko wannan mutumin idan kin aure shi ki kashi social media. In kika sake kika ɗauko wannan mutumin kika kashi social media, kin ɗauko hanyar rusa aurenki. Definitely auren nan sai ya mutu in kika kawo wannan bawan Allah social media. Ina miki fatan alkhairi, Allah Ubangiji aura miki shi. Abu na gaba, masu sha'awar kawo matan social media, wallahi ku kiyaye kuma ku ɗauki darasi. Waɗannan matan da aka baku, an baku su ne amana, kuma duk abin da ka yi da ita ka tafiyar da ita daidai, wallahi Allah yana kallon ka. In ka tafiyar da ita hanya ba daidai ba ma, Allah yana kallon ka. Amma me mun ɗauki yanzu mata da aure a matsayin banza a banza. Wai yanzu matan auren masu ake mai da abin content, abin da ake jin kunya wa'ansu ma a cikin family ɗin ku kasu ga abin da kuke, amma shi ake yanzu a ɗora shi a social media. Wai wannan shine burgewa, wannan shine wayewa. Kuma dukkan mu muna kiran kanmu da suna 'ya'yan Hausawa. Idan ɓangaren mami tribe za mu ba ma ɓangaren addini ba, duk da ko da wancan addini ne, addinin Kiristiyaniti da addinin Musulunci, ba inda zaka je a baka dama kai waɗannan abubuwan da mutane suke yi. So ina ba ku shawara, kowa masu sha'awar kawo matan social media, to ku sani cewa fa matan nan naku da kuke kawo social media definitely suna burge wasu, idan ba ku sani ba. So ku ci gaba da kawo su, wallahi tallahi za ku ci gaba da kawo su kamar kuna raba su ne da kanku da kanku. So duk wanda ya ji, in kunne ya ji, jiki ya tsira. Wannan kuma a ƙarshe nake kulliya da cewa wai Garba ne har yake zuwa yake cewa wai an bai shawara ya daina fito da wannan sabuwar mata tashi a social media. Aikin banza, ashe kana jin shawara kenan. So kaɗan ka gani, Allah Ubangiji ya samu dace. Ke kuma Maryam Nicki Minaj, muna miki fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya baki wannan mutum a matsayin angonki.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine 'yan Kannywood sun fara neman rayuwar Baba Sabuwa ta cikin shirin Daɗin Kowa. Bisa yadda aka hango dai ta fito tana ta kuka, inda take magana akan cewar fa 'yan Kannywood sun fara neman rayuwarta, bayan da ta fito tana magana akan cewar babu wanda ya taimaka mata. Akan hakan ne dai mutane daban-daban, musamman ma 'yan comment section, suka fito suke ta tofa albarkacin bakin su. Inda dai a yanzu za mu saka muku faifan bidiyon Baba Sabuwa yanda take bayanin yanda take tunanin 'yan masana'antar Kannywood sun fara neman rayuwarta. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Wai ku mutane, wata sana'a fa dole in zaka shige ta fa dama ka tabbatar da idan ka dangwala hannunka a cikin ta, to ka san cewa akwai ranar fitowa ka nemi taimako a yi maka gidauniya. Allah ya raba mu da wannan gurguwar sana'a. Sha wai mataimakinta kuma dan sharri da kage tsinanne. Duk da aka ga irin wayannan sana'o'in sa kan shugabannin su duk karuwai ne, tsinannu ne da yan daudu. To ɗayan shi dai ɗan daudu ne. Wallahi wallahi sai daga fito wakilin tsinannu ne. Haka ike shi isa na sai carbi tun da na fara ganin sa a mafarki na tsinanne nake jan carbi. A ce masana'anta ce wai mai zaman kanta, a'a sa kai dai. A ce dole wai a ƙarshe sai an fito an nemi taimako. Ciao, shugabannin ku su yi ba, ku tuhumi kanku. Gani ga wance da wane ya ishi wane kwanciya a ƙasan kabari. Yauwa, wannan wata iriyar masana'a au da kai wannan masana'antar ku ba ta yi ba. Shi kuma ɗayan kaga kan kai wannan mai saka wannan bluetooth ɗin guda ɗaya a kunne, kana hawa wata tsinanne mota kamar ji kake kamar pilot ne kai idan ka ɗora wannan tsinannen bluetooth ɗin da aka cikin duk uwarka in baka nutsu ba. Akwai ɗan zamani daidai kai. Kar wanda kuma ikira ni ina sananai komai ba manta da shi ba. Zai yi wa 'ya'yansa da ya haifa wannan abin da ya yi. Kare ɗan daudu, ɗan daudu, wallahi sai an gaya ma.
Wani ya mutu ba ido.
Haka fake yawo in gaya maka, kuɗin guga baya iya bayarwa. To ga ɗinkin ma ya farke, ba kuma kan ɗinki ne ya farke ba fa, tsaba koɗewar yadin ne. Wani yadi da ya sa rawa ta rana da zamu je gurin wani malami yana nan dai, wani yadi ne duk sati sai ya sa shi so bakwai.
Ba gama roƙa aka mai ba.
Dan wahala. Ka je ka kalli alƙibla ko za ka canza hali. A daina kawalci ba ka yi ne wanda kake wakilta kake wa.
Masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda Dr. Dadi ya fito ya ba wa tsohuwar matar G-Fresh Kano State Material shawara bisa kada ta sake ko da G-Fresh ya dawo ya ce zai aure ta, kada ta sake ta amince masa. Sannan kun ga yadda 'yan Kano suka fara neman rayuwar Baba Sabuwa, inda ta fito tana ta kuka tana cewa dan ta yi magana ba a taimaka mata ba, to don haka mutum fa ba zai zo kuma ya nemi rayuwarta ba. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.